La yaqbalu rishwa, baya ansan cin hanci. Ya jama'a musulmi, ku ji wannan. Tun daga ma'aikatan gwamnati na farin kaya da masu ɗammara, manyan ma'aikata da clerical staff da masinjoji da sauran waɗanda suke samun kansu a position a yanayi na za a yi tipping, za a ba su wani abu da zai hana su aikata gaskiya. In kai haka, babu shakka wannan sunan ba zai hau kanka ba. Musulmi mai takawa ba, sai dai ka zama musulmi fasiki akalla. Kuma wannan barna da kai za ka ji ita ta ɓata duniya gaba ɗaya. Ina ganin mu dai 'yan Najeriya ba sai an mana wani sharhi ba, don yanzu duk wani abu da kake nema a haƙƙinka a wani wuri, sai ka samu kanka a cikin ittirar, a cikin takurar da wai sai ka ba da wani abu. Tun daga kan cikin makarantu, ɗalibai a cikin makarantun high institutions, idan kana son fayil ɗinka ya kai gaban rijistara a maka signing saboda kana neman scholarship, to fa sai ka baiwa masinjan shi wani abu bayan albashin da ake bai masinjan. Wani irin zalunci ne na jama'a? Kuma kai ɗalibi ne, kana neman tallafin karatu ne, shi ko masinjan nan ma'aikaci ne mai albashi, amma yana so sai ka ɗauki a cikin ɗan abin da kake da shi ka ƙara mai. Haka in kana neman promotion a ministry, haka in kana neman wata kwangila a ainihin wato ma'aikata ayyuka, haka in kana neman C of O na filinka, haka in kana so a maka shari'a a goyi bayanka, bayan ka ɗauki lauyoyi kuma sai ka biya alƙalai da ma'aikatan kotu. Komai wai sai an biya, komai komai ya riga ya wayi gari kawai sai an biya. Idan ko aiki ne za a ɗauka, to wannan kam haddis bila haraj. Akwai wuraren da sai ka ba da albashi na watanni, wata 3, wani wata 6, wani wata guda, da gwargwadon zalunci da rashin imanin masu yin wannan aikin. Sannan fa za a baka aikin. Appointment ne za a baka a local government ko state ko ina ne, sai a ce to sai ka yadda za ka yi ta yin aikin har wata 3 baka ganin ko asi, yana zuwa aljihun wani azzalimi. Wannan duka zalunci ne, an san rashawa ne, bai kamata musulmi yayi ba. Ya kamata a dinga ganin bambanci tsakaninmu da wanda ba musulmai ba jama'a. Duk inda kake kai musulmi, ya zama za ka yi alfahari da cewa ni musulmi ne, bana yin kaza. Ka ce ni musulmi ne, in aka ce me yasa baka zina, ka ce saboda ni musulmi ne. Me yasa baka shan giya, ka ce saboda ni musulmi ne, musulunci na ya haramta muni. Me yasa baka yin kaza, baka ansar rashawa a office? Ce kai kana ganin mutane sa ta samun alheri, ana ba su alheri, kai sai ka ce sai albashi kawai, za ka mutu baka ba komai ba. Suka ce ba komai. Me yasa? Ce saboda ni musulmi ne. Ka dinga alfahari da musulunci. Amma kana jin mutum zai alfahari da irin wannan alfaharin? Kuna haɗuwa da su a gidan giya ko a wurin neman mata, ko kuna gogoriyo da su wajen ansar rashawa da yin ayyuka na asha, ko kuna gogoriyo da su wajen ansan kuɗi a gun ɗalibai don ba su maki, ko kuna gogoriyo da su wajen rubuta wa ɗalibai jarabawa fita daga sakandare da sunan wai ana taimakon musulunci, mutum ɗaya wajen mutum 60 jarabawa. Jama'a, duka wannan ya saba musulunci jama'a. Kuma malaman da suke ba da fatawa cewa wasu abubuwa irin wannan sun halasta, su tsoron Allah, su tsoron Allah. Mu dai ba mu kai malamai masu ba da fatawa ba, amma dai muna ce musu ji tsoron Allah, ya zama in ma za su ba da fatawa, ya zama iya abin da ya tike musu kenan na adalcin iliminsu da gamsuwar cewa wannan ita ce gaskiyarsu. Na rantse da Allah, duk malamin da ya tsaya ya haka, sanda zai ba da fatawa, ya tsaya ya mu kanshi nazari cewa yanzu fata wannan da za a tambaye shi a fagen lahira a ce ya ba da ita, da me zai ba da fatawa? Ya tashi ya sallah, ya istikhara, ya tsaya ya tunani, da waya ba da fatawa cewa ya halasta a dinga ansan rashawa saboda ba yadda aka iya, ko ya halasta ka bayar saboda ba yadda ka iya, ko ya halasta a rubuta wani jarabawa a samun mishi credit saboda haka arna suke yi. Wannan ya komai muni ma. In ka tashi kwatance ka ce saboda haka arna suke yi, bayan a cikin musulunci akwai usul sanannu da suka hana koyi da arna akan komai. Amma sai ka ji mutum ya ce to ai haka maƙiyanmu suke, da haka suka wuce mu. Allah ya shirya.